Ita duniyar nan ba madawwama ba ce. Kai izgilanci ko ka rena mutane ko ka nuna kai kana da shi ko ka nuna kai mai ƙarfi ne, wannan aikin banza ne, domin wata rana za ka zama tarihi.
A yau cikin ikon Allah mun yi tattaki inda muka kawo wa Maraɗin Daura ziyara, inda za mu tattauna da shi musamman mu ji tarihinsa da kuma irin gwagwarmayan da aka yi a rayuwa. Ba zan cika ku da surutu ba, kai tsaye bari ku sake jin cikakken sunan baƙon namu a wannan shafi na Sogiji TV.
Sunana dai sunana Muhammadu, kuma mahaifina sunan shi Ibrahim. Kuma daga baya ana kirana Muhammadu Ibrahim Daura. Kuma Allah ya sa yau na samu sarauta a mahaifata, ta sarauta ta Maraɗin Daura. Kuma bayan wannan kuma shi mai girma gwamna da izinin mai martaba Sarkin Daura, an bani matsayi a cikin fadar mai martaba Sarkin Daura a matsayin council member, wato ɗan majalisa na sarki a hukunce daga gwamnatin jihar Katsina, wanda an yi gyare-gyare na kundin tsarin sarakunan Katsina da Daura, wanda aka ɗauki waɗansu mutane aka tura majalisa, aka ba da yardar a yi wannan tsare-tsare. To bayan wannan tsare-tsaren ne sai aka ce to a ɗauki 'yan majalisu kamar guda takwas takwas daga kowane masarauta. To ni a masarautarmu ta mahaifata Daura, ina ɗaya daga cikin wanda da yardan mai martaba Sarkin Daura da shi gwamna suka amince cewa in shiga cikin wannan tsari wanda aka bani nima na shiga ciki, wanda kuma aka ƙaddamar da mu a nan fada mai martaba daga su gwamnatin jihar Katsina. Suka zo aka ƙaddamar da mu baki ɗaya.
To a bisa al'ada na wannan shiri, mukan tattauna da al'umma mabambanta. Za mu fara jin cikakken tarihinka na rayuwa da kuma gwagwarmaya da aka yi har aka kawo yanzu.
Na ga rayuwa wanda lokaci in na tuna har kuka nake yi, nakan zauna in fashe da kuka idan na tuna irin wahalar da na sha a da. Ni dai mahaifina daga Daura ya taho, ya samu mahaifiyata a nan Kaduna, kuma aka ɗaura aure har Allah ya sa aka same ni. Ita mahaifiyata, mahaifinta ainihinsa ɗan mutumin Tuge ne. Shi ne malamin babban limamin musulman da ke Port Harcourt, babban limamin masallacin Port Harcourt a wancan lokacin. Yaƙin da aka yi ɗin na basasa, shi a lokacin aka kashe shi. Wanda yanzu haka a Tuge ɗansa da wato wa ke na wurin mahaifiyata, Malam Lawan, Allah ji kansa, shi ne babban limamin Tuge, masallacin Juma'a na Tuge. Shi ma Allah ya mai rasuwa, yanzu ɗan shi ne limamin Tuge. Ita kuma kakata mutumiyar Agadasawa ce cikin garin Kano. So kaga ni kuma an haife ni a Kaduna. Wancan lokacin kaga ana tare da Kaduna da Katsina. Mahaifina ya aiki a Ministry of Works, wato ma'aikatan ayyuka. Ya ritaya kuma ya shiga siyasa. Har ya zama ɗan majalisa a 1990, 1979 zuwa 1983. To ya rasu a 1999, bayan na haifi ɗana na uku kenan.
Shi rasuwan
Rasuwar mahaifina. Kuma kowa zai isa nan mahaifina, wato sunaye gare shi kusan kala biyu ko uku. Mahaifina ana ce mai Ɗan Kwatano.
Saboda shi ma ya gwagwarmaya.
Allah sarki.
Kuma ana ce mishi Ibrahim Jibiya. Amma ba wai ɗan Jibiyan ba ne. Wancan lokacin sun tsaya takara da shi da mai martaba yanzu Sarkin Daura, Umar Faruk. A lokacin suka so ya so suka so su clashin su haɗu. To sai su Hassan Usman Katsina da su Lawal Kaita da dai manya dai a wancan lokacin suka ɗauke shi. Sai suka kai shi Jibiya, suka ce zo kai takara a nan, bara a raba. So ka ji abin da ya faru. To ya gwagwarmaya nashi, kuma gidanmu Unguwar Sarki, yana nan Unguwar Sarki. Amma mun zauna, mahaifina ya zauna da mahaifiyata a Damaturu Road, nan Daura Road. Mun zauna Tudun Ilu. So kaga dai an haife ni a Kaduna. Kaga ina iya, duk da an raba Katsina, ni ɗan Kaduna ne.
Tabbas.
Ta ko ina cibiya ta a nan take.
An ce kyan ɗa ya gaji mahaifinsa. Allah ya gafarta ma kakanmu za mu ce. Kai ka yi tunanin ka gaji ɓangaren siyasa dai?
Eh to, gaskiya kafin mahaifina ya rasu, gaskiya ya mun wadda kashedi kuma a kanta nike. Saboda ya nuna mun cewa ina iya hulɗana da duk ɗan siyasa. Amma shi abin da ya gani a siyasa, shi ba zai so zuri'a shi su shiga takara, su takara na siyasa ba. Amma bai hana mu mu bi 'yan siyasa mai hulɗa arziki da su ba. Kuma mu gaya musu gaskiya. Saboda shi babana, duk wanda ya san shi, jajirtaccen mutum ne wanda yake ba shi da tsoro a zuciyarsa. Tare yake, duk wanda ya san Janar Hassan Usman Katsina dole ya san mahaifina. Saboda Hassan Katsina bai da amini a duniyar nan kamar mahaifina. Saboda mahaifinsa Usman Nagogo, Allah ya gafarta mai.
Amin ya hayya.
Shi ya haɗa shi da mahaifina. Suka zo suka zauna tare a nan Kaduna. So duk mai zuwa gidan Hassan Katsina, in ya ce maka bai san mahaifina ba, to bai ma san Hassan Usman Katsina ba. Saboda kusantan a haka ma ya sa shi kanshi mahaifinsa Usman Nagogo ya ɗauko ya ya bashi ya aura cikin yaran da suke gidansa. Hajiya Binta, Allah ji kanta, ita ma ta rasu. So kaga shi mutum ne wanda yake ya taɓa karanta mun kafin ya rasu cewa shi da Allah bai hana mu mu bi 'yan siyasa ba, amma da Allah baya son mu shiga takara. Saboda bai son wahalar da ya gani da kuma abubuwan da ya gani cikin zuri'arsa wani ya yi. To gaskiya ni na zauna akan wannan. Dalili ko shine duk irin abin da Allah zai wa ɗan adam na rayuwa wanda zai zauna ya gode ma Allah, to Allah ya mu. So kaga shi siyasa ba sai ka shiga ka zama ɗan takara ko an zaɓe ka za ka iya yin abin da zai kawo canji ga talakawa na alheri ba. Kana zaune ma za ka ba da shawara. Shi yasa kake ganin ban shiga siyasa ba, amma ina mara musu baya, ina tare da su. Shi yasa nakan fito yanzu in gaya ma kowa abin da ya dace na gaskiya. Saboda mutum bai da wuta, bai da wuta, bai da aljanna.
Tabbas.
Iya mulkin ne kawai. Kuma mulkin da in ka duba dubu nawa suka yi suka tafi. In gwamna ne, in ya shiga ofis zai ga waɗanda suka yi gwamna tun ba a haife shi ba. Suna nan, ga hotunan su nan, yau ba su. Shi ma haka, wata rana nan da shekara 50 ko 40 za a nuna a ce wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, yau wanda yake kai gashi wane ne. To in kana da wannan tunanin a rayuwarka, daga da ka zauna kan kujera ka duba ka ga waɗansu na raye, waɗansu sun mutu, to sai ka zauna ka yi abin da ya dace. Kar ka ji tsoron kowa. In za ka faɗi gaskiya ba a tsoro. Ka gaya mutum gaskiya ko mun girman shi ko mun ƙanƙantarsa. Abin da mai martaba Sarkin Daura kullum yake gaya mana kenan. Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya. Domin ita duniyar nan ba madawwama ba ce. So shi yasa wani lokaci kai izgilanci ko ka rena mutane ko ka nuna kai kana da shi ko ka nuna kai mai ƙarfi ne, wannan aikin banza ne. Domin wata rana za ka zama tarihi. Yanzu in ka duba, ina wanda suke cewa su ne lokacin Shagari? Babu su. Ina masu cewa su ne lokacin Babangida? Babu su. Ina wanda suke cewa su ne lokacin Abacha? Babu su. Ina wanda suke cewa su ne lokacin abin nan Obasanjo? Babu su. Ina wanda suka ce su ne lokacin Yar'adua? Yau ba su. Ina wanda suka ce su ne lokacin abin nan Goodluck Jonathan? Babu su. Ina wanda suke cewa su ne lokacin marigayi Janar Muhammadu Buhari? Ba su, shi ma ba shi. To kaga kar ka dan ka san gwamna Ko ka san shugaban ƙasa ko ka san wani minista, ka riƙa ɗaga kai kana fankama, kana wani sakin babbar riga, kana kai kai kaza ne, aikin banza ne. Ka koma ka duba tarihi. Yau ba Bila a wurin gidan shugaban ƙasa ba ne? Akwai wanda da su suke cewa sai wane da wane zai shiga. Yau Abujan ma sai in an kira suke zuwa, bai sai su tunkari wannan gidan ba. Kai, ba masu ba, yau ko Janar Gowon zai shiga Bila, wallahi sai an ce mai ya zo. Bai isa ya ɗauki mota, ko Gowon ko Goodluck Jonathan ya ɗau mota ce shi zai shiga cikin Bila direct, wallahi bai isa ba. To kaga wannan ya ishi kowa ishara. In gwamnoni ne, ga su nan da yawa, waɗansu kana ganin su a zaune yanzu ba su iya cewa ai ba su iya cewa a bari. Waɗansu ma suna kullama, an kama su an kulle. Da jiya ko ƙuda bai iya taɓa jikinsu, amma yau gashi su ne ake wulawugar da su a kotu, an maƙi sakin su. So kaga rayuwar duniya, duk abin da za ka yi ka faɗi gaskiya. So mu a kanta muka tsaya.
Ranka daɗe, bari mu waiwayi ɓangaren masarauta. Masana sarauta sun ce wannan sarauta da aka baka na Maraɗi sarauta ce na cikin gida. Iya menene tarihin wannan sarauta na Maraɗi? Sannan kuma duk da dai kana zama a Kaduna, ya alaƙanka yake da masarauta a yanzu?
Eh, alaƙa ta da masarauta alaƙa ce mai kyau, wanda ni in na karanta maka ma sai in ce maka kaman zan cika baki. Amma in kana so ka san alaƙa ta da masarautar Daura, sai ka shiga Dauran ma tukunna. Ka tambayi mutane, za su gaya maka ko ni wane ne a masarautar Daura. Saboda ni mutum ne wanda yake jajirtacce a masarautar Daura, wanda mutum ne ni wanda yake ba ni son in ga an kawo masarautar mu reni. Domin wallahi akan masarautar mu komai ina iya yi. Akan mai martaba Sarkin Daura komai ina iya yi. Domin da ka taɓa mai martaba gara ni ka taɓa ni. Domin ka taɓa mai martaba Sarkin Daura, ni jikina har kirma yake. Saboda ina iya ma komai. Komai, kar ka ɗauka wai na rage wani abu, komai ina iya yi. Saboda daga ranar da aka ce an rena masarautar Daura, to gaba ɗaya duk wani Badauri an rena shi. Kamar Bila ne a ce an rena shugaban ƙasa. Kaga ko ina za su yadda wanda suke tare da shi? In kai kusa da shi ai buge ka za su yi. To haka mu ma yanzu mu Daura ba abin da muke takama da ita irin masarautar Daura. Saboda ita ce mu. Duk wani girma da ake ba wani Badauri, duk wani daraja da ake ba mu, dalilin masarautar Daura ce. Domin Allah ne ya gina ta. Kuma Allah ne ya sarautan. Kuma Allah ne ya rubuta ta cewa doka ce ita. To ni a masarautar Daura kowa ya sani ni jajirtacce ne, kuma shi kanshi mai martaba ya sani, 'ya'yan shi sun sani, masu martaba 'yan majalisa sun sani. Ni mutum ne wanda yake bana so in ga an rena wani babba a cikin garin Daura, musamman iyayenmu wanda suka haife mu da tijan na Daura. So bana so in ga an taɓa su. Kuma magana da kai na kuma in ƙara maka, yanzu haka nakan tafi Daura in zauna in yi kamar wata 2. Zan je in zauna abuna da gidana da komai a can. Zan ɗau iyalina, dama ni ɗin da zan da matata nake tafiya. Ba inda nake zuwa ba wai ba tare da mata, ni da matata nake tafiya. Ko ina zan da ita nake tafiya. So za mu je, in muka je can yadda ka san muna Kaduna haka muke. Yan uwa da abokan arziki za su zo gida, kuma ƙarfe 12:30 na yi ina fada. Ina kusa da mai martaba, domin ni ne ma kusa da shi a fada. Yana nan gefe, ina nan gefe a zaune. Da mu da sauran masu albarka 'yan majalisu, 'yan uwana. So kullum ina nan, kuma ina daga nan duk abin da ake ana gaya mun. In na dawo Kaduna duka bani wuce wata ɗaya biyu kuma zan sake komawa. Dan yanzu nan ma ina gab da komawa, kuma na koma sai na kusan wata 2 ma ban dawo ba. Kuma lokacin ma ko na Dauran ma yawanci mutane za su zo guna, kuma ban samun dama in je majalisan, amma ina aikawa in ji duk abin da yake faruwa. Sannan ita wannan sarauta ta Maraɗin Daura da kake ji ana faɗi, sarauta ce wacce ta yi tana nan cikin tarihi shekara da yawa da suka wuce, ɗaruruwa. Wato ka san wani abu ne da ake cewa komai sai lokaci ya yi. Shi yasa ake ba mutane shawara, ka fita ka nema, kuma ka yi addu'a. Kuma ba ruwanka da wane ya zama kaza, ba ruwanka da wane ya samu kaza, kai dai nemi naka, kuma ka yi haƙuri ka jira lokaci.
Maraɗin Daura ya kamata a ce tuntuni ma an ba da ita a Daura. Amma shekarun da suka wuce, shekara kusan 200 zuwa 300, ba a ba kowa ba sai ni. Ba a taɓa yin ta a Daura ba sai a kaina. Wayanda suka yi Maraɗi a Katsina sun yi Maraɗi, Zazzau sun yi Maraɗi, to a kaina aka fara ta Daura. Wanda sarauta ce wacce ta samu asali daga cikin Nijar. To ta tattaro, tunda kaga mu dama can ba mu da wani shamaki tsakaninmu da Nijar, duk a haɗa ake.
Akwai auratayya.
Zuwan ma Turawa ne aka raba, aka ce nan ne Najeriya, nan ne Nijar. Amma duk gaba ɗaya Sokoto, Katsina, Kano, Jigawa da duk waɗansu gefe-gefen na duk cikin Nijar muke. Ba a ƙarya da a ciki. Dukkanmu muna auratayya da juna kuma 'yan uwanmu ne. Because yanzu in ka je Nijar, kusan kashi 40 zuwa 50 Hausawa ne. Sai Fulani, sai Zabarmawa, sai Buzaye da sauransu. So kaga ita sarautar Maraɗin Daura sarauta ce mai ƙarfi, ba wai sarautar kawai da ake ƙirƙirowa ba ne je ka na yi ka. Kuma Allah kuma shi sai ya ajiye min ita a mahaifin mahaifina, sai a kaina a wannan ƙarnin Allah ya ce a je a wa Muhammadu.
Allahu Akbar. Ikon Allah.
To wannan abin da aka yi mun, wato alhamdulillahi, sarauta ta ƙara mun kwarjini, sarauta ta ƙara mun imani, sarauta ta ƙara mun natsuwa, sarauta ta ƙara mun sanin darajar ɗan adam. Domin bayan yi mun sarauta na ƙara sanin cewa ai ɗan adam ba ƙaramin daraja gare ba. Tun daga kan mai rarrafe har zuwa kan wanda yake tafiya. Tun daga kan wanda bai da komai har zuwa kan mai komai. Duk ba ƙaramin daraja gare su ba. To ya za mu yi mu taimaka? To shine ƙarfin da muke da shi a ɓoye mukan yi da na bayyane, wanda za mu fito mu gaya mutane ga abin da ya dace, kuma in an taɓa talaka za mu fito mu yi magana.
Daga zarar an ƙwanƙwasa ma ƙofa sai ka buɗe al'umma su shigo tare da sakin fuska. Menene sirrin?
To ai ita rayuwa ta duniya, idan Allah ya baka ƙumban susa, ai ba ya ce ka susa jikinka ne kai kaɗai ba. Duk abin da gani a hannun mutane ai ba nasu ba ne, na Allah ne. Shi Allah ba zai sauko daga sama ya ce gashi ya baka ba, sai wakilai. Mu duk wakilan Ubangiji ne, kuma yana da mala'iku wa'inda yake za su sa su ya ce su sa su yi kuma a yi. Saboda haka abin da Allah ya baka na mutane ne. Yau idan Allah ka yi addu'a Allah ya baka kaza, to idan Allah tashi biya ma buƙata, daga inda baka zo sai ka ji an ce na zo nan ungo. Ba shi ne baka ba, Allah ne baka, ba shi ba. Kuma ni tun na yaro na kowa ya sani ni ba mai kin jama'a ba ne. Kowa ya sani, ko Daura ka je yanzu, wato akwai inda nake zama akan unguwarmu tun ina yaro. A unguwarmu akwai ƙofar gida nake zama yanzu ina hira a kan layin ma a Daura. Cikin ganuwa ne, ana cewa unguwar ne. Akwai wanda da yawa in suka zo sai su ganni na zo ƙarfe 5:30 nake zuwa je in zauna da masallaci gaban gidan. Kuma nan wurin kusan dandalinmu ne tun muna yara muna wasa. To nan nake zuwa je in zauna da ƙannenmu da sa'o'inmu da waɗanda ma suka girme waɗanda sukan zo su ɗan zauna. To zan je in zauna sai ka ji a ce wai Maraɗin Daura ne nan, Maraɗin Daura ne nan. Ce to mene ne? Wayannan ƙannena ne, wayannan kuma abokai da muka taso mun yi wasan ƙasa, mun tafi duwawun mu a buɗe a yage, wando a yage, ana kallon mutum muna yara. To dan me zan dan yau na zama Maraɗi ko na zama wani abu, na samu wani abu a sai in ƙi su? Shi mutum daraja ne. Kuma sannan idan zuciyarka a wanke take fara, to ai dan me za a samu a ƙofa ka ce ba za ka buɗe, mutane ba su shigo ba? Matana ta taɓa wani tambayar da kai mu, me yasa mutane kai da an kwankwasa uwa kace shi ce to me na ɓoye?
Allah sarki.
Ni dai ban taɓa aikin gwamnati ba, ban taɓa siyasa ba, ba a taɓa ɗaukar dukiya ta gwamnati an bani ba. Amma yanzu kaga ina consultant a ɗaya daga cikin kamfanin ƙasan waje, wato IHS, wanda su suke ba ma duka MTN network. Don masu inda kake gani MTN nasu ne. Ina consultant ɗinsu, ni nike kula da Kaduna, Kano da sauran dai waɗansu jihohi. Kuma duk abin za a yi sai an kira ni. Ina zaune nan. Kuma ba nan na isa ba ne ba, Allah ya kai ni.
A Allah ya haɗa ni da su, kuma da Allah ya haɗa ni da su ya ɗaukaka ni a cikinsu. To kaga sun sa min dukiya ban san iyakarta ba a cikin account ina in je in biya musu abubuwa. Dukiya mai yawa. Amma ban taɓa cin kwabo ɗaya ba. Yau na tare da su sama da kusan shekara na 13 zuwa 14 na tare da su. Amma har gobe suna takama da ni, suna kuma in ka je za ka samu da Inyamurai da Yarbawa, Kiristoci, Musulman ma ba su da yawa. Amma da an ce Daura, da an ce Daura, Alhaji Daura, shi kenan. Ai su an gama da kowa. To kaga a nan wurin na daraja garinmu, na daraja addini na, na daraja yare na a idonsu. To saboda haka ni mutum ne wanda yake ko Daura ka ji yanzu, kaga a Daura ana bani 'yan sanda da suke gadin gidana, amma su kan suna mamaki. Duk wanda ya zo ya ce, "Ai, na bar ƙofa na buɗe a shigo a gani." To menene in wani abu za ka yi mun, Allah ya riga ya rubuta, rubutacce ne. Ko ka shigo ko baka shigo ba zai same ni. Kuma ni ba mutum ne wanda za a ce gwamnati na nema za ta kama ni ba, saboda ban ci kayan kowa ba. Ba mai bi na bashi, duk duniya ina faɗi, ba mai bi na bashi. In akwai kuma gana a kyamara, ka fito ka faɗa yadda na faɗa, ka ce a ni na bin ka bashi baka biya ni ba.
To wannan haka yake. Maraɗi, tunda muna kusa da rufe shirin, bari mu kalli al'amuran yau da kullum, musamman ɓangaren halin da muke ciki a yanzu. An kaɗa gangan siyasa inda kowane ɗan takara na shugabancin ƙasa ya fitar da mataimaki wanda zai taya shi ya mara mai baya har ya samu madafun iko. Tun daga kan shugaban ƙasa wanda da ana cece kucen zai tsaida Kashim Shettima, to a ƙarshe dai ya sanar da ɗaukan Kashim Shettima. Nan ɓangaren Peter Obi ya tsayar da Kwankwaso, can kuma ta ɓangaren Atiku Abubakar ya tsaida Rotimi Amaechi. Menene hasashenka da lissafinka da wannan mataimaka da aka samu da kowane ya riga ya ɗauka? Wane gudunmawa kake ganin za su ba waɗannan 'yan takarkarin shugaban ƙasa? Nan menene lissafin?
Wato gaskiya abin zan iya faɗi a nan shine siyasar Najeriya an riga an ɓata ta. Duk wayannan da ka zana ɗin nan gabaki ɗayansu, kawai sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya hidda mana na kirki. Kawai sai dai mu roƙi Allah, Allah ya fidda mana na kirki. Amma wani wannan kaza, wannan kaza, duk wanda ka tabo, in ka koma ba za ka ga ya riƙe waɗansu mukamai. Shin menene, wani amfano aka samu a ƙarshen su? Kafance na yi. Yanzu ka ɗauko Shettima da shi Bola Ahmed Tinubu, mutane da yawa yanzu suna kuka. So abin da ya dace kawai mu irin mu mu ce mu yi addu'a, idan alheri ne mulkin su, to Allah ya sa su ci gaba. In ba alheri ba ne ba, Allah ya canza mu. Domin mutum ba zai kuka ba ka zo ka ce wai kukan da yake ƙarya ne ba. Kuma mutum ba za a dangwale shi ba, kai ka san an dangwale shi kuma ka ce shi ne bai da gaskiya. Domin har ga Allah, magana talaka ita ce abin duba, kuma magana talaka ita ce ta saurare, kuma share musu hawaye ya zama dole. Har yau suna da sauran lokacin da za su yi farin jinin da talaka zai fito ya ce eh, an kyautata mishi. Suna da sauran lokaci. In za su iya gyarawa, alhamdulillahi. Amma mu fatanmu shine, abin da yake zuwa mana kullum muna gani shine talaka na kuka. Musamman magana tsaro. Yauwa, mu na arewa yanzu mun dama da ga maganan me aka yi mana. Domin gaskiya ba wani abu na kirki wanda zaka nuna shi a ƙasa ka ce mu an mana nan arewa. Daga nan zuwa shekara 10 da suka wuce baya, ba wani abin da zaka nuna a arewa nan ka ce an yi mana. Da abin da muke takama da shi a nan arewa, daga abin da su Sardauna ne suka yi sai abin da sojoji suka yi. Domin abin da sojoji suka yi ya fi na wanda farar hula suka gina a ƙasa. To saboda haka mu fatanmu a nan shine Bola Ahmed Tinubu da Shettima, in alheri ne za su, Allah zai kawo hanya za su gyara, to alhamdulillah, Allah ya ba su dama. Shi kuma Atiku Abubakar, in ka koma za ka ga cewa mutum ne wanda yake bai iya ma siyasa ba. Tsakani da Allah, duk abu dambarwar da take faruwa yanzu a ƙasar nan, Mun na gama zama, na gama nazari na, na ga cewa ba ma laifin shi Bola Ahmed Tinubu bane ba da shi Shettima ba. Laifi ne na mu mutanen Arewa. Domin jam'iyyar da shi Atiku Abubakar yake ciki, idan ka duba, shi ya damalmala ta. In gaskiya ta zo a faɗe ta, shi ya damalmala ta. Da abin sa shi ya damalmala ta, mutane ne akwai waɗanda aka zaɓe su a cikin wannan jam'iyyar, su suke tafiya da wannan jam'iyyar. Lokacin su bai ƙare ba, ka zo ka ce a kore su. To kaga ka kori waɗannan mutanen, dole su je kotu.
Tabbas.
Ka fahimce ni ai? To yanzu kaga ana ɗaukan laifin ana ɗora ma shugaban ƙasa. Ni ban ce Tinubu wai na goyon bayan shi yana da, a'a, magana ce ta gaskiya ta zo a yi ta. Sannan ka gan ka dawo kan Peter Obi, na ga program ɗinsa yana cewa ɗan shi gay ne, wato ɗan luwaɗi ne. To yanzu saboda Allah, wane ne zai je da hankalin shi ya zaɓi mutumin da ɗansa ga irin abin da yake aikatawa? Kaga mu dai, ni dai ga baki ɗaya ma, ka gani Kwankwaso nawa ne. Na san Kwankwaso sosai, ya san da na san shi. Amma gaskiya dalilin wannan ni ba ma zan taɓa ba ma na ma kusa da shi. Shine gaskiyar magana, ni ba na ma kusa da shi.
Kuma kana ganin hakan zai ɗan taɓa shi ko a Kano da ana ganin
Yau ai maganan wani Peter Obi ma babu ita a Arewa. Magana Peter Obi babu ita a Arewa. Domin shi yasa ake cewa da wata dama ga wata dama, gara wata dama. Domin ka koma ka duba irin abin da Peter Obi ya a da, shi ne ya hana 'yan Arewa zama a jihar shi. Ya ce sai sun yi katin zama 'yan jiha. Duk wanda bai da katin zama ɗan jiha a kore shi daga jihar. To yau kuma zai dawo ya nemi ƙuri'a mai ce mu zaɓe shi. Ai magana in ta zo, ni ka gani nan wurin, ko ɗana ne na ga yayi wani abu mara kyau, zan fito in faɗi. Shi yasa ka ga na kwatanta maka na su kansu ma Shatiman da shi Bola Ahmed Tinubu ɗin. Abin nan Peter Obi, ga dai abin na gaya maka. Kwankwaso ya yi kuskure. Mu dai mu yanzu abin da muke so a gyara Arewa. Shine gaskiyar magana. Mu a gyara Arewa. Ko magana gyara Arewa ya rage a hannun kowa ya gane. In ka gane shi kenan, ba wai sai mun fito mun faɗa magana ta gaskiya ba. Shin wa zai gyara mana Arewa? Mu je mu zauna mu yi tunani. Wa ya kamata mu zaɓa cikin wayannan ukun nan? Ne na fito ƙiri-ƙiri a cikin su ɗaya na condemning ɗin shi. So sai a duba kuma ga Peter Obi, ga abin nan, ga Atiku Abubakar, ga abin nan Amaechi, ga kuma Bola Ahmed Tinubu, ga Shettima. Bola Ahmed Tinubu yana kan mulki, kuma ga abin talaka ke kuka kullum, kuma babu ƙarya. Dan ba zan mutu da ina da shekara wajen 59 a duniya, in zo ba wani abun da dukkansu za su iya bani wanda ban gani a rayuwana ba daidai gwargwado, domin in zo in ce ai talaka ba sa kuka kaza kaza. Talaka na kuka da ku, amma kuna da damar da za ku iya gyarawa. Me gyarawan? Kun sani sadda kuka hau, kun san abin da kuka samu, kun san irin ƙarin da kuka yi. To yanzu kuma tun da kuna so ku sake hawa ne, to ƙarin nan da kuka yi ku rage shi, ku sauke shi, ku sauƙaƙa wa talakawa gabaki ɗaya. Shi talakan ya samu sauƙi, ka je kai ta mulkin ka ma, amma shi ya samu abu da sauƙi. Mu dai na Arewa a ɗauke mana rashin tsaron nan, a cire shi. Mu aka cire mana shi, mu an gama mana komai. To ai ƙoƙari a cire mana, a zauna lafiya, a zauna da mutanen nan, a yi sulhu da su, masu jari a ba su jari su daina. Ai Fulanin nan su ma mutane ne su, kamar da ake zama da kowane ɗan ta'adda. Yanzu ai renin wayo ne ga ho kiriki DSS sun je gidan sun kama shi da bindigogi da makamai, ya gudu ya shiga Kwatano. Ya je kowa ya sani an ɗaure shi a Kwatano. Ya gama ya dawo, yanzu gwamnatin Lagos ma ta riƙe shi ma, yanzu wai shi ne yake bin daji yana bi yana ce a kori Fulani. To mu za a rena wayo? Mu ma namu a kira wasu wa'annan Fulani da ke wa'annan tashin hankali, a kira su a zauna da su. Kuma yawancin su in sukan fito su ce su ga abin da suke so, to a yi musu mana. Makarantu suka ce suna so a gina musu. A zo a zauna, wanda za a yafiya a yafiya, tunda an yafe wa 'yan Boko Haram wanda su ba kuɗi suke karɓa ba, su yankawa suke su kashe. To wayannan da suke karɓan kuɗi a kira wasu a zauna da su, a yi sulhun nan a wuce wurin. A bisa ana kashewa ana ta rigima, waɗansu ma ƙara tasowa suke zaune. Shi Fulatani baya hawan jini, in ka kashe mai nashi sai ya rama har duniya ta ƙare. To a zauna a sulhunta.
Ba wai a dinga zama da wani. Yanzu na ga waɗansu suna ta yawo suna maganan wai Fulani da Hausawa, yana duk maganar banza ne. Ba ka raba jinin Bahaushe da Fulatani, ƙarya ne, ba ta rabuwa, ƙarya ne. Sai dai kai orobon Bahaushe ne. Me orobo? Ka taho daga kudu ka zo na haife ka, ka ji Hausa raɗe raɗe kamar ba Kano ka yi riƙa wani. Amma in dai Bahaushe ne wanda ya taso daga cikin mu Hausawa, ƙarya kake yi ka ce baka da jinin Bafulatani a jikinka.
Ina godiya, ranka ya daɗe. Ban sani ba ko akwai wani saƙo wataƙila da kake son ka faɗa wanda ban tambaye ka ba a cikin tattaunawar namu.
Wato ni dai saƙona da zan faɗi a nan shine, mutanen Najeriya, musamman talakawa, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri, domin mai haƙuri shi ke dafa dutse kuma ya sha romansa. Kuma mu bi kiwon da Manzo Alaihi Sallama ya yi mana da kuma faɗakarwar da Manzo Alaihi Sallama ya bamu, wanda shine a yi haƙuri. Manzo Alaihi Sallama wa'azi yake yi, ana jifa shi a birnin Makka, aka hana shi ya yaɗa musulunci, amma ta yau gashi nan biliyan 1 da wani abu zuwa biliyan 2 suna bin Manzo Alaihi Sallama a duk duniya. To saboda haka mu yi haƙuri. Maganan tashin hankali ko a yi zanga-zanga ko a ba shi bane ba. Mu yi haƙuri, mu riƙe Allah, mu ci gaba da addu'a. Wallahi duk abin da ya tsanani, Allah zai kawo sauƙi a kan shi.
Masu kallo da saurare, kun ji tattaunawan da muka yi da Maraɗin Daura tun daga kan tarihin shi da kuma tsunduma da muka yi masarauta, da muka dawo muka tattauna akan abin da ya shafi shugabanci a ƙasarmu Najeriya. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV, kuna liking kuma kuna mana sharing. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, nake cewa mu tara a wani shiri na gaba.